صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله الأبدية الدائمة على أعدائهم إلى يوم الدين. Ina ganin satin da ya wuce mun tattauna akan protein. Wasu ban zo ba ko? Ko ku duk kun zo ko? Ahmed Lugoi ne bai zo ba? Alayi halin dai. So protein. So ban san in akwai mutane masu tambaya kan protein da su yi tambaya, amma ba haka ba, ba zan yi na gama da protein. That's all. Mun kuma mun haɗa wani gune da kuma ma yi magana insha Allah. In akwai wani wanda bai gane wani abu abin da muka tattauna game da protein ba, sai ya yi wannan. In kuma kowa ya gane, to masha Allah, sai mu ci gaba da wani darasi din, maybe at least sai mu shiga wani nau'in abincin ko?
To malam, ni tambaya ta shine, shi wancan lokacin da ake neman carbohydrate sai aka samu protein, shi kuma wannan adin N ɗin da yake da shi, ita N ɗin idan an datse ta a wani a ina take function, ita kuma a ina take ruling?
Yan nan?
Eh.
A wani kuma nan in an zo sai a forming din, ba ita aka ce maka essential and non essential amino acid ba?
Okay.
Eh, sai ya zama essential and non essential amino. Essential amino acid yana shiga da N ɗinsa. Ka gane ai ko? So non essential kuma akan samo N sai a makala mishi a cikin jiki.
Kenan sai aiki.
Yawwa, shine suke magana akan, za ka yi tuna akwai abin da suke cewa glucagon, an gane ai. Akwai abin da suke cewa glucolysis, gluconeogenesis. Ka gane ko? Irin wannan abu. So suna faɗa the process to which ala misali wannan part ake converting ɗin shi into glucose, or the process ake converting ɗin wani abu into wani abu, ka gane, shine wannan processes ɗin. So glycolysis, gluconeogenesis, ma'ana ana creating ɗin, ana mai shi da abu ya zama wannan ɗin glucose ɗin. So saboda haka sorry, glucose is converted into, ka gane, glycogen da taimakon glucagon. Ko haka suke yi. So an tambaye shi kenan. So ma'ana abincin da ka ci sai ka samu excess. Ina ganin kamar sun faɗa sun ce mutum zai iya wata 2 ba tare da ya ci abinci ba. I think around 2 months or so. So ba dan ka all you need is water. Kawai abin da mutum yake bukatuwa ruwa ne. Amma dai mutum zai iya rayuwa kusan nake jin tsawon wata 2 ba tare da ya ci abinci ba. So it's not necessary. Dan ka yi starving din patient zuwa da sauransu, zuwa wasu lokuta za ga people pass through starvation for a long period of time, but it's very rare they die. Sai dai suna losing in weight kawai, suna ta kwansarewa, suna ta bushewa, suna ta bushewa. So amma dai za a samu just a sip of water mutum ya dan sha, zai iya maintaining din survival ɗinsa for a duration of almost wata 2 ba wani matsala. Eh, to ba matsala kenan, amma dai matsala so yawa. So saboda haka all you need is just ruwa ne, ka gane? Ruwa ne is essential, more essential, ba abinci ba. So you can starve yourself for a hunger for a duration of no matter what, in dai kana shan ruwa, because of the wannan process na glucogenesis da glycolysis da waya da sauransu. Za a iya kwambati, za a kan mutum yana ta bushewa, yana ta bushewa, yana ta bushewa, ana ta ƙara zuƙo sauran energy din, stored food, micronutrients, ana ƙara utilization for daily survival, mostly for breathing, ka gane? For breathing and brain. Yawanci su waɗannan breathing, brain, numfashi da ƙwaƙwalwa, to za ga su suna ta amfani. To amma dan ido ne yanzu za ga idan ma in ya zo baya gani, kace, "Can you see me?" Ce, "I cannot see you," because already energy din ba a kaiwa ga wannan din. So amma energy din only circulating blood ne da kuma brain cells su suke amfani da shi. So saboda haka sauran kuma shikenan dai za a ce motsa hannunka, muscle cell ba sa buƙatar energy a wani lokacin, sai ka ga ya wannan ku tura shi haka yadda ko bar shi ko zai kwana 10 haka za ku same shi a rubda ciki, ka gane ko? Because zai wannan, amma in kun yi magana zai ji, sannan in kun bayi instruction zai iya responding, ka gane ko? So shine a zamantakewa na rayuwa mutum zai iya kusan wata 2 ba tare da ya ci abinci ba, ba matsala in dai da ruwa, ka gane? In dai da ruwa shikenan. So wannan process ɗin nan an yi breaking down din, ka gane, chain din an mai da shi glucose, an amfani da shi, shi yasa ma shi yake da energy sparing effect, ka gane ko? Carbohydrate sparing effect, shi protein din sai a dinga ɗauko N din sai a dinga makalawa a can.
Through two processes, either hydrolysis or oxidation, wanda yake shi kuma wancan wani darasi ne daban, ku ƙyale su je can su yi ta faman kayan su. Amma dai ko dai a yi ta oxidation ko hydrolysis. An ce hydrolysis, daga ji kasan ana amfani da hydrogen yawa, saboda haka ana amfani da ruwa, afwan, ana amfani da ruwa, hydrolysis kenan. Ma'ana ɗayan kuma an ce oxidation, ana amfani da yawanci harka da iska kenan. So saboda haka shine to oxidation din shine wajen mostly irin rigiman su free radicals haka ana ce antioxidant. So some yan iskan wasu halittu a jikin mutum wanda suke wannan, su sukan yi amfani da wannan micronutrients. Ma'ana wasu halittun banza a jikin mutum sukan yi amfani da wannan micronutrients, commonly seen with kamar tsufa da waye, sai su yi ta amfani da wannan don su suke kama mutum sai ga ya tsufa rugub da sauransu, saboda in sun yawa a ciki. Za a kan cewa kamar mata 'yan zamani ko 'yan boko sukan yi amfani da ƙwayoyin magani da kuma shayin shafe-shafe da a ce maka antioxidant. Su wannan antioxidant din shine za ga a jikin ka duba ku duka 'yan shafe-shafen nan za su ne, saboda shi antioxidant din abin da yake sa fata take mammotsewa, take lalacewa, sai ta nuna kin tsohuwa ce baya yin smooth, ko kai tsoho ne baya yin smooth, shine saboda su suna amfani da wannan sinadaran. Ma'ana wasu abu da ba na fata ba ne, wasu cells wanda ba su da amfani, they are dead cells, ba su da amfani, amma suna da dama su yi amfani da abincin da aka ci. Ka gane ko? So in ka ci abinci sai su yi amfani da shi, sai su domin a alamar rayuwarsu. Ka gane ba? So su kuma a maimakon abincin an yi shi ne don gyaran fata, because in kana ci abinci jikinka, kamar yadda muka function na protein yana gyara skin ai, kaga. To saboda haka skin in ka ci abinci kuma sai ya ki gyarawa. Ta yaya ba zai gyara ba? Saboda already ba skin cell ne, ba cell da suke forming in skin ne suke amfani da abincin ba, wasu abubuwa ne daban. To saboda kana buƙatar antioxidant wanda za su hana wannan halittun na cikin jikinka amfani, waɗanda ba su da amfani. Kaga ma'ana suna cewa free radicals. An ce free radicals shine useless structures, ma'ana halittu wanda ba su da amfani wajen a jikinka, amma suna nan suna zaune ai. Ka gane ko? Suna zaune amma ba su da amfani. To suna amfani da wannan halittun na jikinka wajen komai, su yi ta al'amuran rayuwarsu. To dalilin su shine sai kan mutum ya tsufa. Ka gane ai ko? To in ya tsaye ka a ce me yake, ya ce me main causes na tsufa, za a ce to free radicals. Na farko is genetics. Ka gane ko? Genetics, gene, ma'ana yanayin halitta, saboda because an halicce ka ko wannan ake kamar ma ana cewa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Kaga haka ake cewa ai. Don an ce salamu din wa yawma wulida din, kaga wulida kenan. Saboda haka aka ce alladhi khalaqani wa huwa yasqin. Saboda haka shikenan, wa idza maritu wa huwa yashfin. Ka gane? To saboda haka irin wannan. Sai kuma yake cewa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. To irin ya mutu din kuma shikenan sai kan cewa wani abu. So mostly su a ganin su suna ganin kan cewa the main cause of death a health psychology shine kan cewa, amma na abin da ke kawowa ba alal misali ihdarul ajal ba, ma'ana ba ajalin ka ya zo maka ba. Ka gane ko? Kai da kace aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. To saboda haka irin wani abu, so yudrikumul mautin shine sai a ce to ai likulli ummatin ajal. Ka gane? Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. To saboda haka irin wannan sa'atan din in ya zo sai ajalin ya zo. To amma ajalin shine kan cewa it's been accelerated, ma'ana it's been called often by su waɗannan either gene, either infection, either free radicals. Ka gane ba? To saboda haka gene shine already dama haka ne, an halice ka kana yaro, zaka girma, zaka tsufa, zaka mutu. Ka gane ko? Saboda haka to wannan tsarin na halitta din, in ka fara tun daga kaza kaza, kana ta yi, kana ta yi, ka bi har ka je adult, daga adult ka je elderly, daga elderly shikenan kuma dai ka gama. To irin wannan ka process na gene kenan. So that the genetic build up na mutum. Sannan kuma ka za ka yi ta passing through changes ba, ɗabi'unka yana ta canjawa, halittunka yana canjawa. Sai kuma infection. Za ga yawanci mutane sukan mutu a da rashin lafiya, sai zama mutum ba ce lafiya lafiya kawai dai yana kwance da ya rasu dai. Ce a wallahi na ta ce a wani ƙwace ai yayi ta ciwo ne, wallahi yayi ta ciwo kafin na ya rasu. To kaga rasuwa ta biyu kenan. Sannan rasuwa ta uku kuma shine kan cewa ya zama kan cewa free radicals. Kana ji kana gani ga ka lahiya lawa da sauransu, amma su free radicals kana ci suna utilizing ɗin abu, suna ta yin amfani da su. To shi za su yawanci sai amfani da wannan cream ɗin, su yan san a zauna lafiya, ya wanda sai a zauna dai a duniya dai a rayu dai. Ka gane ko? Sai ka kan cewa sun dinga amfani da wannan cream ɗin, za a ce okay, antioxidant.
Sai suna amfani da wannan, suna dabara ta yanda shi wannan free radicals ɗin ba za su dinga ɗauke wannan amino acid ɗin ba, ba su dinga ɗauke glucose ɗin nan suna amfani da shi akan kansu ba. To saboda haka in ka ko ƙwaya ce sai ka afka, za kan cewa suna cewa anti aging, za a ce har suna faɗa su ce mai abin shafa ne anti aging, yar ƙwaya ce anti aging, ma'ana dai kakka zama tsoho, kamar yadda ake cewa mai da tsohuwa yarinya ko yawa irin wani abu, sai mutum ya yi ta wannan yawa, sai su yi ta jefawa. A shi ba ya ce in dai kunne, in dai kwal ido ya mutu ba, ya ce kwalli bai tada shi. Eh, wai ido ya mutu kwalli bai tada shi. To dai to free radicals kenan ustazu, sai zama kan cewa su waɗannan ɗin wasu halittu ne a jikin mutum, sun yi kama da nau'in halittar jikin mutum, amma kuma ba aljanu ba fa jama'a, kar ku ji ina faɗa muku na tunanin aljani, ba ce aljani ba. Ma'ana they are just like a cell in human body, ka gane ko? But they are not important a survival din, but it yana zuwa suna iya faruwa ne mostly kamar in muna passing through stress, ka gane, through changes in life, sai su dinga a dinga naturally sai kaga ana samun su, ka gane ko? To yawanci abubuwan da suke taimaka suke clearing ɗinsu shine fruits kawai. In dai ana cin fruits shikenan, ana cin fruits. Na ga kamar menene wannan cewa ana aka samu 50 gram a menene, squash ne ko smash ne, ko ne masu ko ne yan vegetables and the beverages, me kuke cewa ne Malam Ahmad? Ko duba a ba kuna da inji da ake blending din lemo ba? Akan samu akwai gidajen mutane dai, ko da shagon ka babu. Yau akan samu irin wannan ko akan yi wannan, sai a ce mishi ayi amfani yau kaman porridge. Kun san porridge ai, irin an ce porridge fate fate na abu, kaman ba ana cewa porridge ba, kaman za a ce fatan doya.
Yawa, porridge.
Ba ya ce porridge rice ba, ai porridge yam ko yau porridge, irin a maka fatan abu kenan. Kaga an maka fatan abu ayan dagwargwara shi ne haka daga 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 haka zai yi wannan. Ko ya san fate fate ai ko daga Kano ke ko daga Jigawa?
Wannan anti-aging din.
Ina Kano? A to kin san fate fate mana. Sai dai kanan fafa ce, amma dai kanan Kano ce an san fate fate. Ko a fafa ma dai an san fate fate dai. Yawa akwai fate fate, wannan shine sai ga an yi shi haka tabal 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 haka dai. To kaga fate shine porridge. To akan samu orange ma sai a yi shi, ka gane? Sai a samu orange ma sai a yi shi haka, because there is a secret behind fiber and secret behind wannan ruwan orange, ka gane? Ma'ana kowanne yana da amfanin shi. So yawanci idan ka samu lemo guda uku, kai smashing ɗinsa, ka sa a cikin blender ɗin nan, ka ɗora ya zur nan, ka zai yana goge har da wannan, kawai zaka fitar da ƙwallayen ne da kuma wasu major fibers ɗin da ba su fita ba ko. Amma a cikin ruwan in ka za ka kanci akwai ɗan burbushi burbushin abubuwa ɗin ba. To wannan burbushi burbushin abubuwa ɗin suna yake nufi da remaining fibers ɗin da suka rage. So in ka same su guda uku ka sha kofi ɗaya kenan a tumbler, inda zai zama ka samu kamar 50 gram, ka gane, na energy, ka gane ai, 50 gram na energy. Amma ba irin wannan wanda muke sha ba. Wannan muke sha yanzu baya supply din enough energy haka, wai kai haka kai ma tsotso ka matse sai ka jefar. In ka kalle shi za ka kanta duk fiber tana can, ka gane ko? So tunda fiber din tana can kuma kai asarar abubuwa kenan, ka gane? Fiber din tana can, kai asarar abubuwa kenan. So that's the problem. So in ka tashi sai ka ɗauki guda uku sai ka yi smashing shi kenan. So in ku uku ne a gida, uwar kai mai gida guda uku, uwar gida guda uku, yara guda uku. So ka ga yara guda biyu sun samu 25 25 kenan, kai kuma ka samu 50, ita ta samu 50 gram. So that's the enough calorie, ka gane, for orange consumer, ka gane, ga wanda zai consuming orange. Amma wanda zai haka din ne irin wani abin tarake ake aiko, ka san tarake ai dinga takura kan nan ana matsa kan naka sha lemu kana wani daddanna kana da sansu, already kana zuba energy, energy yana fita ta wani gu kuma. To kaga kind of ana nema a making ne kind of balance of zero kenan. Duka ga zaka wai bala da wace zero zero level, to zero level kenan zaka koma gaba da. An gane abin da yake nufi ai. So akan samu wannan issue din na wannan problem. So su free radicals sai su yi wannan. To mostly oranges and fruits. Orange is a fruit, pineapple, watermelon da dai sauransu. Akwai berry ai, ko kwasan berries ai? Berry, duka berry da ka sani berry. Kwasan akwai wani berry, kwasan berry ai, kin san berry ba?
Baki da
Amma kin san blueberry? A'a. Irin su strawberry, su blueberry, su blackberry. Akwai abu da ke berry, za ga kaman yayi kama da, oh, ana sayarwa a gefen titi haka, sukan sayar da shi.
Malam, mu muna da shi nan namu.
Yawa, yayi kama da dan attaruhu, amma ba attaruhu ba ne ba, yana da wani ado na kanshi, yana dis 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 a jiki haka, kamar masu kuɗi suna saya, kin gane?
Shi dai talaka dai kuma dai zai zaman hida a talaka dai. Yawa, talaka sai kallo.
Yana shan tsada ma.
Eh?
Talaka yana shan tsada.
Eh, oh, talaka yana tsada, to tsada ma dai. To irin wannan za ga duk mostly berries ɗin nan suna kiran shi berry. So berry din either ko ya zo a matsayin blackberry ne, ko ya zo a matsayin blueberry ne, ko ya zo a matsayin strawberry ne, amma sunan shi berry. Ka gane ai. Kar kuma kan ce blackberry ka ce kuma na ce wannan. Kar ka je ka ɗau dinya ka ce blackberry nake ne, ban ce dinya ba yawa. Shi yadda ka gan shi, amma duk yana zuwa a matsayin black ne, yana zuwa a matsayin blueberry ne, yana zuwa a matsayin strawberry ne. So saboda amma duk berries ne. So at least dukkan nau'in fruits ɗin da ake ta magana aka, mutum yakan iya samun su ya sha domin su taimaka mishi wajen improvement na getting rid of the free radicals. A gane? Yawa, za su taimaka mishi wajen nonon. To amma dai wanzuwa kenan. Sannan kana sha kan cewa ka waraka daga su 'yan cututtukan nan, sukan yi improving ɗin halittun jikin mutum. An gane ai. So insha Allah wannan process ɗin na wannan sun shine kawai. Illa iyaka one thing with the protein shine mostly protein shi an fi amfani da shi ne a kamar yadda gaya muku a hormones, ka gane ko? And plasma protein, mostly plasma protein ko liver protein. Kun ga duk platelets ɗin nan su wani ana cewa clotting factors, protein ne. Sannan duk wani abu plasma protein, ai liver protein ɗin nan, su albumin, su globulin, su waye, duk protein ne. Sannan duk wannan enzymes da kuka gani da wani ake cewa inhibitors, ka gane ko, da kuma stimulant, ka gane? To dukkansu su ba nau'in protein ne. Su duk wannan formation, su GABA aminobutyric acid, su serotonin, su waye da sauransu, duk wannan enzymes da suke jikin mutum, su ma they are made up from protein. Ma'ana asalinsu daga protein ne. Su adrenaline, su melatonin ɗin da ake cewa ana samu, ka gane, su testosterone ɗin da ake samu, su estrogen and progesterone, ka gane ba, su waye da sauransu, duk wannan da ka gansu za ka samu kwanciya duk wannan sinadaran chemicals da ake amfani da su an kira su a matsayin enzymes a jikin mutum, mostly origin ɗinsu daga protein ake samu. So kun ga mostly ka protein is essential for life kenan. Ma'ana suna da amfani sosai akan wannan ɗin kenan. Sannan ko da sun ɓuya a cikin goblet cell ne ko kuma sun ɓuya a cikin glands ne, ka gane ba? Kai har majina ma protein ce. Ban ce kuma aje ana shan majina ba fa. Eh mana, majina ma da ka gana faɗar ta protein ce. Saboda haka ita ma tana ɗauke da abin da ake cewa mucin. Ka gane, mucin ɗin shi protein ne, mucin, mucin. To ita ma majina protein ne. Ka gane, sannan kuma it has an antibody property. Saboda haka tun da antibody property tana fighting. Sannan ko slimy, duk da wani abin da kuka gani, ka gane, duk protein. So saboda ka abin da ke mishi da protein ashe yana da amfani a jikin mutum sosai.
Na'am, kamar dai an raba ne malam ko?
An raba da waye?
Da carbohydrate da protein.
Eh, to faɗi dalilin ka.
Shi wancan yana ɓangaren energy, seeing, talking, working. Shi kuma wannan yana ɓangaren su vasoactive mediator, su ɓangaren hormones.
Eh, amma ba dai an raba ba dai, kawai dai aikin ne, amma kace an raba sai kace an ce kai protein yi kaza, kai protein yi kaza, ko ba haka ba? Saboda already yana da sparing effect din shi aiko, yana serving as a energy provider, ka gane ko, ta process na wancan kakkare a ciccire NN din da ake yi, ka gane? Saboda haka to yakan iya. So at least dai wannan dai shine functional aspect na protein, ka gane ba? To illa iyaka dai kawai shine kan cewa shin min ayi ta akulu, ka gane? A'a, min protein janiyu, ka gane, ko min protein wanda yake kabihi ne. To that's the problem. Saboda haka abincin da kai shine kana ci ne daga protein complete, Mala Hassan, ko incomplete protein? Tunda kuma akwai abin da ke cewa protein, akwai complete protein ko akwai abin da ke cewa incomplete protein. To saboda haka daga incomplete protein kake ci ko daga complete protein? To kaga shi ma akwai wannan tambaya din ai ko? An tambaye ka sai ka ba da amsa ka ce okay, complete protein. Dan ba za a ce a for what is the source of protein, sai ka ce fish, meat, egg, kaza kaza, sai ka yi shiru ba. Ka gane ai. To ka san kan cewa akwai wanda ake incomplete protein,
Essential.
Akwai kuma a'a, ban ce a'a. Essential daban, non essential daban.
Complete and incomplete.
Yawa, complete daban and incomplete daban. Yawa, irin su kifi da kaza da nama, su wannan complete ne.
Protein.
Yawwa, amma an ka koma irin su beans, ka gane ko?
Nuts, Cereals.
Su nuts, su cereals, to ka ga wannan incomplete protein kenan.
Su groundnut, su cominut.
Yawa, irin shigan wannan su ne na duk wani abu da ya kama da nut, wani abu da ya kama da dan ƙwallo ƙwallo, wanda za a wannan shi ake ce mishi nut. To kaga wannan incomplete protein kenan. To saboda haka, to duk irin wannan zaka samu. So mutumin da yake cin beans don amma mai a mustawa na ibtida'i ba, a farkon makarantunmu na ibtida'i, in an tambaye mu an ce menene protein, sai mu ce kawai akwai ko sai mu ce fish, meat, Beans, egg.
Egg.
Ko ba haka ba ne ba? Sai mu yi shiru, ya ishe mu ai, ba ruwanmu da rigima. To amma kuma ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, to yanzu mun yi arriving a wani abu, mun gano kan cewa ko da a source of protein ɗin, despite that dukkan su sources ne na protein, akwai wanda yake complete protein, akwai incomplete protein. Saboda haka the percentage of protein contained a complete protein is higher or is more than that of incomplete protein. Ka gane ko? Saboda haka dan ka zai ka ci wake ka ce kana cin protein, eh, kana cin protein amma is incomplete. Ka gane ba? Yawa, amma mutum da ya zauna cin naman kaza, to kaga ai shi me yake cewa menene, da kai dai zala da ce in gawa ya ce mun je, wai sun je ko gidan sarkin Makka ne, aka ba su wata kaza kyafaffiya, bankararriya, karkashashiya, waye da sauransu ne. Eh, bankashashiya, waye da sauransu ne. To kaga so za ka samu kanci duk dai magana musamman to shinkafa kaza da shinkafa kaza. Eh, Allah ba Imam Kazim haƙuri. Ana tambaye shi me sha'aninku da game da kaza, yace kaza ai sai dai talaka ne ke cin kaza. Yace masu kuɗi bai, ya ce ai masu kuɗi sai dai akuya. Kaga da ai eh wala yana ci aka ce mene, yace eh ana faɗa, ya ce ai su kaji na talaka ne, lil fuqara, ya ce lil fuqara ne, amma attajirai akuya suke ci. Za a zo a ce a nawa ne kai ba na akuyan nan, kai min gida kawai shikenan, ko kuma ya je a gasa mishi wannan shikenan, sai a zo a yi wannan a yayyanka a cici kawai.
Fara ita ta za ta talaka.
Na'am.
Talaka ya ci fara.
To yanzu fara ma ana ci ne, ba sani ba, don to suna cin fara ai ko? Suna cin fara ko?
Yan tabaro ta sha ƙura.
Eh, in ka je Jerusalem Maiduguri ka sha kallon ka. Yake ce wa an zanna alaihim tsufana ko wajira da wani ne warqun mala wajira da wadda faɗi a wadama ayatun mufassala. Eh, to saboda haka amma dai da can mu kamar mu ana man yan Gumel gori, ana ganin su yan Gumel su ne masu irin wannan, masu alaka da Niger. Za ga da asuba an ce da safe ake kama fara, su ne aka sun ɗau buhunan su cikin dare bayan sallan asuba ko kafin kiran sallan farko, sun tafi suna neman, suna kama fara. To saboda sun kama shi kenan. To yanzu kuma ya zama ruwan dare ko ina ma za a gana. Ai, har ma wai an ce ko karin ya fi tsada ne ko?
Ya cinye ba?
Cinye kenan, shine karin ai. Karin ya fi tsada, karin ya fi tsada. To akan samu kaiwa daban, ƙirji daban, kari daban, amma akwai bindi ma daban ko? Saboda haka akwai grasshopper tail ko?
Ba a cin wannan.
Kai. O ba a cin bayan.
Ai nan ne inda kwai
Ba a cin rubutu.
A kashi ne a ciki ai.
A nan ne inda take.
Eh, amma ana cire kashin ai malam. Sun akan sulala ta ai, wal iyazu billahi. Su dai sistoci dai ba su da aiki ne. Akan sulala ta, kaga an sulala, ana ta sulala, ana wai a cire wai the call it?
Malam, ba a cire komai, ina zauna Maiduguri na ci fara sosai.
A ba a cire wannan.
Ba abin da.
A ma'ana pizza ɗin.
Wannan fiffiken nan kawai shi ne za a yanke.
Eh, fuffuken nake nufi ai.
Shi ne kawai za a cire, amma ban da wannan ba abin da ake cire, haka za a soya ta kawai.
Kaga? Sai kaga mutum ya mai da a kamar ya
Ce wai to kashin wai abu wai magani.
Ok, kashin yana magani ba. To ba shi kenan, sai a yi proving. Sai a bincika a gani, in haka ne yana magani sai a yi magani da shi ai. Za a bincike ne ko? Eh, jiya wani ya same ni yake mun tambaya, yake cewa wai zai iya magana kan cewa ma'ana idan mata rajulu kaman ma'ana mundu ayyamun, kaman maybe to sanawat dai, kaman shekara 5, shin za a iya magana da shi ya ji? Sai na yi shiru, na kalle, na ce to ni ban ma san me ke cewa ba. Ya ce min eh, ya za a yi, wai za a iya magana da mutum da ya mutu shekara 5 a yi wannan sauku? Sai ni dai ban kula ba. Sai ya ce domin akwai wani mutum mai magani a Adamawa ko a Gombe ne, yanzu ana raba a waya ana ta zagayawa, wai mutum yana da maita, sai in ya zo sai ya ba da magani shikenan, sai mayan yana garinmu zai dinga magana, sannan shi ma wannan wanda aka kama din zai dinga magana. Ya musu to sai wani aka ɗora wani mai kuɗi sharrin maita a hewai mayan ne.
Sai ya je ya kama, ya azabtar da wancan wanda ya kama din, ya wannan din shi. Shi kuma bayan ya fito daga gidan kaso, sai ya tafi can wurin wannan mai magani, sai ya bashi magani. To shine sai yake magana, da yake magana sai shi wancan din mai kuɗin shi ma sai yake magana the same thing. Sai aka gano shi mai kuɗin shine mayan. Sannan bayan an ci gaba kuma shikenan, sai aka tambaye shi waye ya bashi maita, sai ya ce baban shi ne ya bashi maita. Ya ce to ai bara a yi shi na baban ka, ya ce baban shi ya mutu shekara 5 da ya wuce. To shikenan sai mahaifin ya, sai aka ce to za ka yi magana da mahaifinka? Ya ce eh. To sai aka yi magana, sai ga muryar mahaifin yana magana da muryar mahaifin shi wannan mutumin. Ka gane ai. To shikenan dai bayan an yi haka, ana nan ana nan ana nan, shikenan sai ya ce to, sai na ce to me kace ne? Sai na ce ba ka ce tsafi ne ake bai? Ce min eh, tsafi ne ake. To na ka ba kanka amsa, me za ka gaya min? Ba tsafi ne ake ba da sauransu. Ya ce to amma shi yana ta mamaki za a iya magana. Na ce to gaskiya dai a tarihi dai mu ba mu taba gani ba, kuma bai zo a cikin littafi kan cewa ana iya hakan ba. Na san dai ana magana kamar suma ba asnakum min ba'd mautikum la'allakum tashkurun a maganan Musa alayhi salam lokacin. Kuma na san kamar mu da yake kai ba dan shi abu ne, ba za a yi magana da kai ba, irin rabbana amattana sanataini wa ahyaytana sanataini. Yawa akan yi abin da ake cewa ba da ne haka, wanda yake za a ga Allah ta'ala zai tada mutane zuwa wasu lokuta domin zo su yi wani aiki bisa wasu dalilai, ko da kuma sun riga sun mutu, dai ko an tayi su in sun gana ma su dawo su yi aikin, ba su gana ma su ce su za su ci gaba da kwanciyar su. To in ce to in wannan ne, to na yadda da wannan yana iya faruwa. Sannan kuma da wasu maganganu wanda kai ba kai sai maka magana ba, saboda a magana ne na basairu darajatul kubura, kai ba za ka iya ganewa ba. So sai ya ce to kuma amma an bashi wani labari. Na ce to wani labari aka baka? Sai ya ce akwai wani mutum, wai shi wani malami ne ya saba yana magana da wannan, yana magana, ya ce wai okay, wani abu ne faru, sai yake magana da, okay, sai wani malami ne sai aka gaya mishi, aka ce ai ga wani mutum yana magana da matattu. Saboda haka shikenan sai a zo sai a ce waye ya mutu, a ce wani ya mutu kwana kaza da ya wuce, sai ya dinga magana, sai ya ɗau sample guda ɗaya, sai yake magana da wani a kabarin shi. Da ya ake kabarin sai ya ce a ce ai wannan, sai malamin shi to gaskiya kamata mu tono mu ga anya ba yana da rai ba mutumin nan. Shikenan sai ake tonon kabari. Da ake tona kabari, ana cikin tonon kabari sai aka ga kabarin da ake magana. Ana cikin tono sai aka kafin a tono ga aka ce ta kai za a fara ko ta kafa? Aka ce a fara ta kai, ɓangaren kai. To ana tonowa sai aka ga shi kan ai sai aka ga wasu layu ratata a ciki. Ka gane ai. To da aka layu ratata sai aka ce a to shi a saurara a kwaso layu, sai aka kwashe layun, sai aka zuba a gefe, sai aka mayar kabari aka binne. Sai aka ce shi mai magani yayi magana da mutumin. Eh, to ba sai magana ta kiwa ba, ka gane ai. Wani sai magana ta kiwa shikenan kuma. To sai aka ce to ka wannan magana ƙarya ne. Sai malamin yake ga musu to kun gaskiya wannan maganan ƙarya ne. The same mutumin da ya ban labarin farko shi ke ban labari na biyu. Sai in ce to wannan shine amsar labarin ka na biyu.
Ya yi magana warware magana.
Yawa kai magana ka da magana ka. So kaga magana ta wuce kenan. So babu wani issue na
Mutumin Adamawa yake yana ta damfarar sa.
Yawa, to kaga irin wannan yawa.
Kawai shi yana maganin mayu.
Yawa, maganin to kaji ai, to kaji insha Allah. So that is all a game da protein da kuma role din da yake playing. So ba za mu yi digestion of protein ba, dan gaskiya muka yi digestion of protein duk kwakwalen za su kasa tashi, ba za yi motsi ba. Ka gani? So ba sai an faɗa ba, amma dai mu sani kawai yana zuwa wuri kaza, yana zuwa da sources da komai da komai. Duk wanda yake so ya darasci wannan din shi, la iyaka a taƙaice shine kan cewa waɗannan essential and amino acid, okay, amino acid din wanda sune end product. Idan mutum bai gane ba, kai ban ina ta surutu, ina surutu, kawai ka ce baka gane kaza ba. Ka gane? Yawa, ma'ana wannan da ya zama tunda mun yarda glucose shine ƙarshen carbohydrate. Ka gane? In an saffara carbohydrate zuwa ɗan ƙaramin halittarsa shine glucose. Haka nan an saffara protein, ƙarshen halittarsa shine amino acid. To tunda mun san kuma amino acid nan kala biyu ne, akwai essential, akwai non essential. Essential shine wanda zaka karɓa daga wanda aka ci daga abinci. Non essential kuma shine wanda zaka samu a cikin jikinka, ana saffara shi. To yawanci su wancan essential din su ne guda takwas, an gane ko? Amma ana gaba ɗaya in all su ne su 20 ne. Gaba ɗaya amino acid su 20 ne. So guda takwas essential wanda wajibi ne, ba za ka same su ba sai ka ci abinci, sai ka ci nama, sai ka ci kaza, sai ka ci kaza, ka ci kaza, ka same su. Amma su non essential sauran guda 11 ko 12 Su kuma ana samun su ne a cikin jikinka. Yawa, lokacin sai a yi converting, sai a canjawa da sauransu. Dan za ga wajen koda N ɗin nan yake cewa ana cirewa, amma wani zuban akan sami S9, za ka ga N ɗin guda biyu ko N ɗin guda uku, ka gane? An tanade su saboda haka sai ta yi ta saffara abubuwa ɗin. Sannan to koma menene da essential ɗin da non essential amino acid ɗin, kowanne ɗaya yana da amfanin da yake da shi a jikin mutum. Kun gane ba? Kowanne ɗaya, a'a, leucine ne, isoleucine ne, valine ne, histidine ne, phenylalanine ne da sauransu. Dukkansu kowanne yana da amfanin da yake da shi a jikin mutum. An gane? Sannan in ya tashi ba da role ɗin shi kenan, irin su glutamic acid, ka gane, irin su glutamine, su asparagine, su waye da sauransu, su arginine, duka da ka kira su nan, kowanne yana da amfanin shi da yake yi a jikin mutum. An gane? So in ya tashi amfani sai ya ce, okay, to kai haƙƙinka ne na yin kaza, je kai kaza. Kai haƙƙinka ne na yin kaza, je kai kaza. Haƙƙinka ne na yin kaza, je kai kaza. Kun gane ba? Sai duka sai su yi amfanin su daidai gwargwado. Ka gane ai? Yawa. Sannan wasu kuma akan same su da in ka same daga wajen za kan son wasu abubuwan suna containing din ingredient din. An gane? Kamar alal misali, akwai wani washi monosodium ko glutamate. Eh, za ga kaman kafi zabo kenan, za a ce mishi monosodium glutamate. An gane? Za ga akwai aka samu wani aiko, za a ce monosodium glutamate, ana yi kafi zabo ne ko a kafi zabo dai suke ce mishi. Yawa, so da dai sauransu dai za ga da ake so shine dai a taƙaice. Kun gane? A taƙaice. Sannan main effect, kun gane ai, na waɗannan abubuwan shi da kanta PEM, PCM, PEM, PCM. Yawanci deficiency na waɗannan carbohydrate and protein, saboda mostly sukan tafiya tare. Malam Nusa, kana tare da mu ba? To, carbohydrate da protein suna tafiya tare. Kun gane ba? Tunda suna tafiya tare, to a yara ƙanana suna buƙatuwansu domin rayuwarsu ne. Kun gane ba? Sannan misali kamar su waɗancan amino acid ɗin, wasunsu a halin yarinta ba su da amfani, amma sai sun girma suke amfani. Amma yaro yana cin su, amma ba su da amfani gare shi a wannan mustawa ɗin, sai ya girma sai kan sun fara mishi amfani. So in case in ba yaro zai zama expose, ya samu dama yana cin waɗannan sources na abu, ba za su mishi amfani ba, saboda because ba zama active ba. Amma sai ya girma, sai inda ya sami abinci mai tarke da wannan sinadarin, sai ya mishi amfani. So tunda haka ne, akwai, kamar yadda gaya muku, akwai abubuwa guda biyu. Akwai abin da suke cewa protein calorie malnutrition. In sun ce protein, suna nufin protein da ka sani. Suna ce mishi calorie, energy, suna nufin carbohydrate. Kun gane ba? So saboda haka suna ce mishi protein calorie malnutrition. Ka gane ai? Sai su ce mishi, ko kuma su ce mai protein energy malnutrition. So da energy da calorie ɗaya ne. Kun gane ko? So sau da yawa zaka je ka gani, inda aka je ɗakin da ake kwantar da yara a asibitoci, za ku ga yara a bushe, a bushe, a bushe, a bushe. Ka gane? Wannan yaron, ko da akwai yaran masu kuɗi da aka samu wannan album, saboda PEM is common, ka gane, among children with either culture na habit ɗinka, ka gane ko, al'adan abincinku. Akwai al'adan abincin da yake kuna exposing ɗin kanku da excessive abu. Ma'ana za kan cewa gaba ɗaya kawai suna cin protein ne, ba sa cin carbohydrate. To zai nuna rashin lafiya a jikin mutum. Kun gane ko? Akwai kuma a wani yana cin carbohydrate ne zalla, baya cin protein. Saboda haka sai ya nuna a matsalar protein ɗin a jikinka. Sai a ce to an tashi, yawanci sukan zo haka a haɗe ne, sai a ce maka protein calorie malnutrition ko protein energy malnutrition. Kamar yadda ya ga muku, akwai su marasmus da kwashiorkor. Kun gane ba? Za a ce wannan is a marasmic child, ka gane? This child has kwashiorkor. To sai ka kanta ya zo da siffofinsa. To da marasmus ɗin da kwashiorkor ɗin, rashin lafiyar mabambanta ne, kowace ta taƙaita. Za a ce marasmic child, ka gane ko? Sai a ce yana da marasmus. Sai a ce okay, wannan rashin lafiyarsa problem ɗin na kaza ne, ka gane? Kwashiorkor, wannan problem ɗin shi na kaza ne. An gane ko? Sai a ce to wannan kuma sai a ce marasmus and kwashiorkor respectively. Sai su haɗa guda biyu haka, amma dukansu sai a haɗa su jam'i a ce musu protein energy malnutrition ko protein calorie malnutrition. To sai ka ga yaro in ka ji ganshi, za ka ganshi da katon ciki da shalolo mazaunan wannan da kuma katon kai da riƙeƙe waya. Ka gane? Sannan za ka kalli kasusuwan bayansa gaba ɗaya sun yi wannan. Sannan za ka jikinsa yana saɓa, fatas tana kamar tana sheƙi, tana wa da sauransu. Sai a ce to an zo, sai a ce to wannan sunan rashin lafiya shine PEM ko PCM. Ka gane? Ma'ana protein energy malnutrition Ko protein calorie malnutrition. Yawanci in kun je ɗakin yara ku fuskanta, ban san yaran ko birnin nan ba sa yi ba, amma dai in ka je garuruwa haka, in ka je ɗan asibitoci, kawai ka je ɗakin yara ka kalla, za a gansu sun je da wannan. Balle yanzu in ka je arewa za a gansu aiko ana cewa tamowa. To da tamowa kenan. To insha Allah, so wannan dai shine a taƙaice a game da protein. So sai mu shiga fat, ko akwai tambaya tukun?
Eh malam, tambaya ta shine shi waɗannan shine ilimin da ake cewa glucogenesis, su waɗannan process ɗin.
Na breaking down ɗin.
Na breaking down ɗin shi, kamar wancan ne daga wancan ya tashi a mai da shi wannan, kamar da shi.
Eh, kamar process na converting ɗin protein.
Na zuwa ga kuma mai da shi carbohydrate.
Protein ya mai da carbohydrate shine glucogenesis.
Glucogenesis. Utilization fa?
Eh, oh no, by utilization, glucogenesis, an ce da abin da ake genesis ana nufin manufacturing. You just ka kirkira abu. So glucogenesis shine process na mai da protein zuwa glucose. Sannan akwai abin da ake cewa glucolysis. Ka gane, ma'ana breakdown din shi wancan din ya dawo ya komo glucose. Saboda haka maybe an yi storing din shi a fat, sai a dawo da shi ya zama glucose. A dawo da shi, in za a je a yi storing din shi shine glucogenesis. In za a ɗauko shi daga storage zuwa wannan shine glucolysis. Ka gane ai? Insha Allah. So that is all. So za mu shiga lipid ko mu shiga fat? Ya Allah. So insha Allah darasin mu na yau za mu tattauna a lipid. Sister, kuna ganin rubutun ko ban yi shi ƙanana ba? Just lipid, lipid. So lipid. Kamar a makarantunmu na ƙauye ba, a mostly a to makarantun ƙauye zan ce, afuwan, ba makarantun ƙauye ba, a da can suna cewa kawai fat ba, fat and oil. Kun gane? Da haka za ka rubuta fat and oil shine kawai haka suke faɗa a primary school da suka wanda suke secondary school ba su san me ake nufi. Za su ce maka fat and oil. In an zo magana classes of food, za su ce maka fat and oil. To amma in ka kuma kallon sa ka sake yin gaba, an gane ba, kawai ta ce maka lipid. An gane ba? Lipid. Damuwan shine kan cewa shi wannan micronutrients ɗin, kun gane ai, ma'ana su wannan ƙananan halittu na, what is it called, ƙananan halittu na abinci ɗin da muke iya samu, sukan iya tafiya a cikin jini suna yawo. Kun gane ba? Za su tafi a cikin jini suna yawo, za a dinga kai su inda ya kamata. Ko suna da vehicle ne, ko za su ba a wata ne, ko da sauransu, su da su dinga tafiya suna da wannan sauran. So akwai wanda suke zuwa matsayin kamar halittu, zan ce muku menene, in sun tafi kawai za su tafi a narkensu, sai su je su ga inda ya kamata, sai ya yi amfani da su, sai ya zama kan cewa kawai yanayin tsarin tafiye-tafiye su kenan. Kun gane aiko? So suna barin flow na blood ne suna tafiya da shi, ba wai wannan ba ne ba. In jini yana tafiya sai ya tafi da su, sai ya kai su inda zai kai su, sai ya amfani da su. Haka nan hormones, ma'ana suna zama soluble, suna zama soluble, suna iya narkewa a cikin ruwan jini suna tafiya. So saboda in sun je inda za su yi aiki, sun san inda za su yi. Ka gane ko? Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa dukkanin abin da ka sani mun halicce shi da ikonmu. Ka gane ko? So wasu ke cewa wai khalaqnahu bi qadar, sai a ce wai, I don't know, ina jin wani mai tafsiri haka da sauransu, irin wannan ustazul mubajjal ɗin, sai yake fassara yake cewa to ai mun riga mun kaddara mutane. Ka gane ko? To amma ma'ana abin da ake nufi da a wannan kadar din shine ana nufin da ikonmu. Ka gane ko? Ikonmu. Saboda haka shine har yake faɗa kan yake ta ƙoƙarin ya fassara kan cewa ma asaba min musibatun, ka gane, illa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ka gane? Saboda haka har ma kuma ce ma asaba min musibatin illa fi kitabin qabla wa fi anfusikum illa fi kitabin qabla an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. So yake ta ƙoƙari ya ba da wannan, ya doko ta can, ya buga ta can, da dai kawai yana son musu dai. Su kansu ba sani ba, ba san analysis ba. Har nake cewa Muhammadu Shiradi lokacin da yake buga yana tafsirinsa, kamar yakan zauna ko in ya zauna haka sai ya ce shikenan za a zauna sai a.
Kamar shi ya zauna anan haka, duk kun zagaye bango haka, ana kamar da ake ta'alim ne. Saboda haka zai zo yana magana, yana cewa tafsir ne, ka gane? Ana ce mishi ad-durusu fi ko ulum, ba ulumul Qur'an ba, shi yana tafsiri ne kawai. Zai ce kamar Bismillahir rahmanir rahim, inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Kawai sai ce sadaqallahu al-aliyyul azim, shikenan. To in aka hau wannan aka fara sakinta, to sai ka rasa ma a ina ma kake, ka gane ko? Saboda haka sai an maka magana me ake nufi da istafa, a mata daga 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 a duniya da lahirance, a addini da zamanance, sai an gama maka istafa. Balle kuma ba ma za a kula Adamu ba, kaga, balle a kula Nuhu, ka gane? Balle a nuna maka cewa ta yaya da Nuhu da Adamu da Ibrahim da Ala Imrana suka zama sun zama sun ɗaukaka alal alamin, ka gane? Zai zama kan aje can ma gaba ɗaya sai zama kan jakul, sai bayan an yi ma'ana durusu Awal, durusu sani, durusu salis, har durusu da sauransu, sai ce da still dai muna nan kan ayan mu na inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala kaza, sai kai shiru kawai, ka gane ai? Kuma tafsirin Alqur'ani yake akan aya guda ɗaya, ka gane ko? To kaga ba galibin Abdullahi dan Abbas ba ko da ya ce Amir Mu'minin ya sa shi tun bayan sallar Isha har asuba suna karanta, suna tafsirin Bismillahir Rahmanir Rahim, ka gane ko? Ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Idan ka je kai ga Basairu Darajatul Kubra, ana magana Ali ya ce to, ya ce duk cikin Alqur'ani ba aya da ta yi bismillah. Yace kuma duk cikin bismillah ba akwai wani abu, akwai aluja ake ce mishi kuma a saman Allahu ba, akwai wani abu za a gani Allahu, wani ɗan ƙaramin madda. To shi kuma wannan ya fi bismillah, ka gane? Ma'ana cikin Alkur'ani ba abin da ya fi bismillah. Sannan bayan wannan bismillah ɗin kuma akwai a sama akwai wani ayi alu jamala da mu ne kawai yawa, akwai ɗan kyage ko kyage ake ce ko menene. Yace to shi kuma ya fi bismillah ɗin. Yace to ni ne wannan kagen, ka gane? Yace ni ne wannan ɗan ɗan ɗin da ka gani a sama. To kaga ba yake ba, sai ka za ka saki baki kai ta zub da yawo, ka gane? Saboda baka cewa komai, ai abin ya fi ƙarfin ka, an gane ai ba? To saboda haka dukkanin al'amura da ka sani Allah ta'ala ya halicce shi da kaddara, an gane ba? To su matsalan mutane ba su sani ba shine kalma biyu ne ba su sani ba, ka gane ai ko? To yi sa wani zubin in kai kukan ma kukan baya yi, ka gane ko? Wani zubin ma dama dama akwai wani abu, akwai wani rashin lafiya, eh, rashin lafiya ne, suna ce mishi psychoanalytic theory. Wannan wani na da Sigmund Freud, wani tsohon mai ilimin psychology ne. To shi ya kirkiro da wani abu da ake cewa psychoanalytic, yana karantar, ka gane, psycho mind kenan ko analysis, yana fashin baki akan zuciyar mutum. Sai ya ce kan cewa akwai wata zuciya, akwai alal sali unconscious mind, akwai subconscious mind. Saboda haka sama ya magana akan id, ego and super ego, wanda yake saffara a matsayin nafsu, nafsu, nafsu da ka sani ɗin nan, nafsul amara da lawama da nafsul mutma'in, ko ba haka ba? To yayi magana akan wannan. To da ya zo yana magana, yana magana, duk yayi maganar structure din su da halittun su da yanda suke, an gane ba? To bayan ya gama fa'in su shikenan, sai zo ya faɗi wani abu, ka gane ai? Sai ya faɗi wani abu yake cewa to irin in abin ya zo sai ya zama kan cewa wani experience da ke da shi na da ko na yarinta sai suke samun ka, sai suka ce bari ka sawwala su. Alal misali kamar yanzu, kamar akwai, alal misali kamar akwai wata yarinya dan sani kan cewa mai gidanta in ta suka yi faɗa, suka yi faɗa, mai gidan ba iya mata komai. In ya tayi dama yana da rediyo, sai ya ɗauki rediyon sai ya buga da ƙasa. Don ya buga rediyon da ƙasa, hankalin shi ya kwanta, shi kenan. Saboda haka wato yake da wani kuma zaka samu ya ci rigiman shi a waje, idan ya dawo gida sai ya huce akan mata ɗin. Shi kuma akwai wani nau'i wanda shi kuma kawai daɗinsa shine kan cewa yana dukan matarsa shine hankalinsa yake kwanciya, an gane ko? In dai mace ne ya doke ta, shi kawai hankalinsa ya fi kwanciya, sai ya dinga duka, shi kenan hankalinsa ya fi kwanciya. Wani kuma za a kan in ya tashi kawai shi kenan sai dai dinga bugun kansa, wanda ake cewa ko ta'abiri ne ko menene ba, za a ga kana bugun kanka kana jin kamar, ka gane ai? Saboda in case of pain din ya fi zuwa abubuwa, sai dalilin wani din ka amfani da mechanism wa bai yana ƙara suppressing din abubuwa din. Wasu ma ga kai suke duka haka in ana faɗin masa'ib, ka gane? In abin ya kai ba sa iya kuka.
Ka gane ko? Sai su dinga dukan kan, suna dukan kan, ko suna bugun ƙirjin, suna bugun ƙirjin. Ka gane ai? Saboda dai su daidaita dai tsarin pain ɗin. Ka gane ba? To saboda haka, to duka wannan maganganun da yake za ka samu kan cewa akwai abin da suke cewa hukunci. An riga an hukunta abin, akwai kuma abin da ake cewa kaddara. Abin zai same ka, amma samun naka yana da iko ne. Ka gane? To ikon kuma a yamhullahu ma ya sha. Kun gane ai ko? Ma'ana ikon a yamhullahu ma ya sha, an tashi shi kenan ikon shi, an ga dama a ikon sai a canza shi. A ce eh, ana da ikon abu ya faru kaza, amma an ga dama sai a ce to saboda kaza din bari kai kaza. Ka gane ko? Saboda haka sai a ce to alal misali idan ka ji musiba ta dame ka, sai ka ce ya Zahara, ko ba haka ba? Sai ya ce to ana faɗin ya Zahara indal bala. Kaga abin ya zo mishi da sauƙi kenan dan ya ragu a kansa. Sai ya faɗi wannan kalmar domin me? Yakan sauƙaƙa a kansa sai zama da sauƙi. Afuwan da Allah. Idan ya zama kan cewa sinadarin wannan protein ɗin wanda aka yi manufacturing ɗin hormones ɗin, aka yi manufacturing ɗin enzymes ɗin, aka yi manufacturing ɗin plasma protein ɗin, in ya zo yana tafiya ya san inda zai je. Kun gane ba? So daga ya zo wurin shi kenan sai kama hanya sai shiga wurin. Kamar alal misali, kowa ya yadda kan cewa akwai abin da ake cewa vasoactive mediators. Wannan vasoactive mediators ɗin irin su afwan, irin su acetylcholine, irin su histamine, an gane ba? To za ka samu kan cewa waɗannan nau'in su aikin su kawai shine kan cewa idan an samu ciwo, in an samu rashin in cell bai da lafiya a wuri, kamar yanzu kana shi mutum a wuri, ai zai ji zafi ko? To in ya ji zafi wurin zai iya kumbura. To su suke causing ɗin wannan kumburin. Ka gane ko? To in suka yi causing ɗin kumburin kuma, to suna jan hankalin wasu halittu na jikin mutum yanda zo wurin su taimaka maka. Ka gane ko? Wajen su yi reduce ɗin inflammation ɗin, su yi reduce ɗin swelling ɗin. Kun gane? In ba a samu wannan ba, ba zai yiwu a iya gane akan cewa akwai problem a wannan wurin ba. Kun gane ai? So sannan haka nan kamar alal misali mutum bai da jini, sai zama kan cewa ana so a kera jini a jikinsa. To kun ga wajibi ne an ce dole ne zama kan cewa akwai vitamin B12 ko? Wanda yake essential for manufacturing na cell. I sorry, na blood cell. To tunda haka ne, to dole ne sai an samu renin. Kun gane ai? Shi kuma renin ɗin daga jikin mutum ake fitar, ake cewa renin ya fita daga cikin blood, an gane? Akwai angiotensinogen wanda ke tada cikin kidney, sai a haɗa abin da ake cewa renin angiotensin mechanism haka, sai a samu reaction. To in renin ɗin bai nuna ba, ba za a taɓa gani ba. Kuma renin ɗin protein ne. Kun gane? Angiotensin ɗin protein ne. Saboda haka to in bai nuna ba, kaga ba za a kera jinin mutum ba kenan. To saboda haka in renin ɗin ya je ya samu angiotensinogen suka haɗu, sai su yi forming abin da ake angiotensin. An gane ai? Shi kuma angiotensin ɗin shi zai in ya zuba a cikin jini, to saboda haka sai kuma a ce okay, sai shi bargo ya gane kan cewa lalle dai kan jini ya karanci a jikin mutum, saboda ya ga angiotensin yana yawo da yawa a jikin mutum, to akwai matsalar na rashin jini. An gane ai ko? Saboda haka it's not been affected by level na bilirubin ko bilirubin. Kar ka ce bilirubin kai ne kake iya gane, ka ce a akwai idan mutum ya kore fatau ko hannun mutum ko washe mutum ya kore fatau, sai ka ce ai bana shi ba ruwansa da wannan. The level of bilirubin or bilirubin baya affected ɗin, ka gane, yanayin a kind of auto wannan response daga jikin mutum. Amma concentration na angiotensin shi yake nuna kan cewa bone marrow lallai dakan ya kamata a kera jini. So saboda haka duka waɗannan a angiotensin, adrenaline, serotonin, GABA aminobutyric acid, kaga histamine, acetylcholine da sauransu, to dukkan su nau'i ne na hormones kuma protein ne. Kun gane abin da nake nufi ai? Sannan irin su albumin, irin su plasma protein gaba, sorry, what is it called? Wannan platelets wannan din, ma ba da ma shi kai ne hematologist mana, ba ni mana. Platelets irin clotting factors. Yawa, wannan clotting factors ɗin, an gane su prothrombin, su heparin, su antithrombin 3, an gane ko, su Christmas factor, su da su. To dukkanin su protein ne. Kun gane ko? Saboda haka protein ne wanda ake producing din from the liver, suke serving as wannan. So saboda haka an sun shiga shi kenan sai su yi aikin su. To saboda haka ka suna samun asalin su daga wannan amino acid da muke ta magana a kake. Kun gane a yana abin ya faru ba?
So these are the primary sources da kuma yadda ake wannan ɗinsu shine, amma mostly enzymes and hormones, kun gane ko? Saboda haka sun kasance daga protein suke. Kun gane? Ai da a cikin gland suke, ka gane? Ai da a cikin koma menene suke, shikenan kawai. Ina fata an gane. Sisters, wanda bai gane bai magana.
Wannan angiotensin shine ake producing ɗin shi a ina?
Angiotensinogen.
Angiotensin.
Yawa, eh, shine in renin ya haɗu da angiotensinogen shine za a samu angiotensin.
Kamar renin shi ana samun shi a saman koda ne ko?
Eh, renin na samu shi mostly circulating blood. Akan samu renin a stomach, akan samu renin a other source of the blood, a cikin blood.
To shi angiotensin ɗin, malam, inda ake samun shi ma?
A kidney.
Masana'antar shi.
A kidney.
A'a.
Sai ka ce a'a kuma tunda ba kai kake da shi ba.
Renin kuma fa shi ma, malam, da a can ne?
Renin is found in the blood. Angiotensinogen found in the kidney.
Shine suka haɗa suka forming.
Sai a forming angiotensin. Eh, sai su je suna circulating a cikin blood, sai su nuna red bone marrow, shi kuma sai produce with aid of blood, vitamin B12, sai a kawo a yi forming din erythropoiesis ko erythrocyte. So insha Allah that's all.
Amma su biliverdin, bilirubin ɗin nan. Su biliverdin, su suna ɓangaren conjugation ne.
Ina ruwanmu da su tunda ba mu muke magana ba, muna maganan blood ne mu magana wannan. Wannan ma dalili ta kamu saboda muna magana akan renin, angiotensin, dukkan su enzymes ne sun yi wannan, amma biliverdin, bilirubin wancan rigiman su ne na destruction na red blood cell. So kaga ba ruwanmu da wani abu. So a taƙaice abin nan ke nufi shine in kana makaranta a da an ce maka a classes of food akwai fat and oil, to ba matsala, duk ɗaya ne. Kun gane ba? Saboda haka in kuma yanzu ka ci gaba amma an ce maka lipid, an gane ba? Saboda haka to ba matsala. Saboda haka lipid din shine is a combination of fat and oil. Su wasu suna ce a an ce fat and oil shine wannan fat din shine kawai kitse, duk wani mai kitse kitse shine fat ko? Saboda haka an ce oil kuma shine mai ruwa ruwa, irin wanda ake na abinci, na wanda ake normal abinci da sauransu. Saboda haka su suna nufin shine fat and oil. Amma an ce lipid kuma is a combination of both, ma'ana duka biyun an matse su wuri ɗaya sai suka zama lipid kenan, sai a ce lipid. Har ma akwai rashin lafiya da ake ce mata hyperlipidemia, ko ba haka ba? Ranar sallah idan ka ci nama ya maka yawa, ya maka yawa, shikenan. To baka sani ba sai ya zama maikon da ka ci, tunda akwai is a primary source na fat shine meat, sai ya zama maikon ya je gaba ɗaya tsakanin hanjinka, duk wannan microvilli ɗin da suke zukar food nutrient sun zama shaded. Saboda haka sai ya zama naman ba zai iya shiga cikin jikinka ba, sai ya zauna a cikin hanji. In ya zauna a cikin hanji sai ya riɓe. Idan ya riɓe shi kenan sai ka ga bayan awa 3, awa 4 sai kuma ka ga kana zuwa kana abubuwa. A ce aka yi ce wallahi tallahi naman na ya bata min ciki, saboda already maikon ya rufe hanyoyin da za a dinga zukar nutrients din ana sa a system. So saboda ka samu congestion along the intestinal lumen ɗinka a cikin hanjinka, ya zama hanjin kawai ya zama haka ne, ka gane ai. Sai kawai ka dinga sakin abubuwa kana wannan. To dole sai ka samu abin da zai sai ka samu substance irin su tamarind, tsamiya kenan ko? Irin su tamarind, tsamiya, irin su dabino, dates ko? Da sauransu, wanda su kuma suna da sinadarin da yake iya breaking down din saturation na fat din, so that it will enable the nutrients yana penetrating, yana shiga system din, shikenan. Sai ce ai wala dan sha kunun tsamiya shikenan, ko dan ci dabino lafiya lau. An gane ba? Yawa. Sannan wasu kan sha Flagyl kuma, wasu kuma sun sha Flagyl shi kuma in one way or the other, tunda antibiotics ne, akwai dabarun da yake zuwa ke gyaggyara wuraren. Sannan dai mostly na san akan sha dabino ko akan ci dabino ko a sha ko a jika tsamiya ko, to akan yi wannan da sauransu. Amma dai hyperlipidemia kenan. So wannan lipid din is excess, ya yi yawa a jikin mutum a lokacin so ka samu ya kica an samu baza na naman laye kenan. Da haka duk shigar da kai sai ka ɗauko, duk shigar da kai sai ka ɗauko, har sai in ka je ka mika hannu cikin kwano ka ji shiru kuma ka ga end of the road kenan, nama ya ƙare. An gane ba? To insha Allah. So wannan part kenan. Saboda haka abu na farko shine wai wannan sources. So za mu shiga sources of fat ba? So damuwan gaskiya ko kuma damuwan fat shine ba kasafai ake da fat ya bi ta Inda, kun gane ai, inda wannan yake bi ba.
Protein.
Protein yake bi ko carbohydrate. Glucose zai iya tafiya a cikin jini lafiya lau. Protein zai iya tafiya a cikin jini lafiya lau, amma fat fa gaskiya ba zai yi ba. Kun gane ba? So saboda haka akwai abin da suke cewa lymph, wanda yake lymph, yadda ka ga yanayin hanyoyin jini haka, akwai abin da suke cewa lymph. Lymph. Ko? So abin da suke cewa akwai lymph vessels. So wannan lymph vessels din su suke bi. Ma'ana yadda kaga hanyoyin jini haka, tun daga veins nan suna tafiya ba, to shi ma akwai lymph vessels wanda hanyoyi ne su ma suke tafiya. Amma a ka'ida shi ne duk wani abu wanda yake maiko su suke bi ta wannan hanya. Kun gane abin da yake nufi? Kamar yadda aka yi hanyoyin jini haka, za ga wannan duk ana ratsa da hanyoyin jini ne. To akwai wasu hanyoyin kuma irin su. Kun gane ai? Wanda ake ce musu lymph vessels. So su kuma za ga shi wannan maikon yana bi ta tsakaninsu, yana bi ta cikin wannan lymph vessels. Saboda idan ya sake ya bi ta hanyoyin jini, kun gane? Zai sa jini ya zama ya yi maiko da yawa, kun gane ai? Sannan ya maiko da yawa za a samu cunkoso wajen tafiya din. To sai a samu problem. Kun gane? Saboda haka musamman kamar akwai cututtuka da suka shafi mutanen da suke da bala'in kiba da mutanen da suke da obesity da ake ce masa atherosclerosis. Ana cewa atheroma. Ma'ana shi wannan maikon, saboda tsabacin maikon har ma ya gaji da bin hanyoyin lymph din. Yanzu kuma ya zo yana ta bin hanyoyin jini din. So maikon ya yi yawa, sai ya dinga samun bangon hanyoyin jinin yana liƙe, yana makalewa. Kamar yadda in ka ci abinci da in kai kaman farfesu zan ce ko? In kai farfesun naman kai ko san su, za ga kwanan ya ko ma hannunka za ga maiko ya makalkale maka haka. Za ka yi ta ƙoƙari ka wanke, ka yi ta ƙoƙari ka wanke. To irin wannan, to shi ma an maikon yayi yawa sai ba hanyoyin jinin sai mammakale gaba ɗaya. In ya makale shikenan sai ya zama jinin ba iya, yana pressure jinin zai karu. Ka gane? Kuma ba iya wuce yadda ya kamata. Sai zama kan cewa mostly za ga mutane masu ƙiba suna da hawan jini. An gane? Da kuma mutane suke da obesity, wannan maiko musu yawa. Za a gani. Sau da ba haka ba kowa ya ma, ko su malaka wanda ne ficil ficil ɗin haka. Inda an misali bisa kuskure mutum zai samu exposure, kamar mala ya hitin din kamar 100 million dai, ko ya kaɗan. 100 million to 100 million. Idan bayan wata 6 kaga sister ba za ka yadda ita ce ba. Sai kai ta mamaki ka ce me ke faruwa ne? Ce ke dai ki bari wallahi, ni ma ban sani ba dai wallahi, wannan shegiyar kibar ban san inda ne ɗebo ta ba. Sai ka ga mutum yana ta nishi, yana ta nishi. Ka ce me yasa? Je dai da ban sani ba wallahi. Ka gane ai. Saboda kawai yanzu kuma dai an ce menene, level ya ci uban na da. Sai mutum yana ta abubuwa da sauransu. Sai ka ga komai ya canja, komai ya canja, ana cin abubuwa. Sai to daga nan sai mutum ya ɗora ma kanshi abin da ya fi wannan, sai a samu to wannan atheroma din. Kan a jima kuma sai ce wallahi ina jin zuciya na buga da ya ce magauta ne ai, ba na gaya miki ba, kaza sai kin tashi da ya ai kin yi waya da sauransu. Sai ai ta dai rigima ne, ai ta fama ai ta magana. To amma already kai exposing, ka je ka ta cin excess protein, excess fat, excess lipid. Ka gane ai. So what do you expect? Daga nan sai a samu atheroma, sai a samu irin su palpitation, ka gane? Su an heart related diseases haka. Sai a samu high blood pressure, sai a yi waya da sauransu. Sai a ce eh wallahi ya kai ni ci kai ka bari kawai. Ni gashi ma yanzu komai na ci zuciya ta tashi take. Ko kuma in na ci wallahi bana koshi, kawai dai zubawa nake. To duk dai wannan dai abubuwan ne. Ka gane? Saboda akwai abin da citation. Ma'ana mutum ya gama tattare kwakwalwan shi. So saboda haka to wannan shine matsalar. To naturally Allah ta'ala saboda ya san akwai haka sai ya hanyoyi mabambanta. Hanyoyin da jini yake bi yake zagayawa. Tunda shi jini yana iya tafiya da ruwa da ɗan mai ɗan kaɗan. To zaka ba matsala sai ya ci gaba da tafiya da su. Kun gane ai? Amma hanyoyin da maiko zai bi, shi kuma sai ya zama kan cewa a bari a mishi hanyarsa daban, sai dai inda buƙatuwa sai kuma ya shigo ya aikinsa sai kuma ya bar wurin. Kun gane? To lymph vessels ko lymphatic system su ne hanyoyin da maiko yake bi. Sun yi iri ɗaya yadda kaga an yi hanyar jini, ka gane? Ma'ana irin su vessels na sama, vessels na wannan, sorry, what do they call it? Wannan abun. Carotid artery ba? Irin su carotid artery, carotid vein, irin su waɗannan inferior and superior vena cava, ka gane? Irin su wani waye, alal misali, wannan radius and ulnar artery, ka gane? Su cubital fossa vessels, su waye da sauransu, dukkan su yadda aka jera su din the same process, su ba an jera na lymph ne, kun gane? Su ma lymph din suna wannan, so yanayin tafiyar vessels din yanayin wannan, sai dai kawai an musu su Ka san in vein ne an musu valve, in vein ne an musu valve. Saboda haka, amma in su ne su kuma an musu node. Kun gane? An musu node. Abin da ke nufi an musu node, hanyoyin maiko, in maiko yana cikin tafiya, ka gane ko? Sai ya towa, sai ya towa, to sai zo samu node a nan, ka gane? Sai a ce akwai node a nan. Yana tafiya tafiya, sai zo samu node a nan, ka gane ko? Sai ya samu node a nan, sai ya samu node a nan, kun gane? Sai ya samu node a nan, sai ya samu node a nan, sai ya samu node a nan, ka gane? Yawa, sai a ce musu sunan su lymph node. Saboda haka su node ɗin kaman ɗan.